Alaƙar take tsakaninmu da ku ta ƙare.
Mun gama ma amfani ka.
Dan adam ba al'adarsa kenan kai mana. To ni abin da nake so yanzu ka taimake mu ka rufa mana asiri. Ka san wannan bawan Allah mugun mucuci ne, azzalimi ne. Dan Allah ka tsaya ka karɓi mana kuɗin nan da za mu samu mu raba a gurin Dauda Badi.
Babawo, ware kawai zan je da komai. Dama ni na tsakulo su ko? A cikin 'yan iska miliyan 3 na garin nan na zaro su biyu. Tafi abinka kawai.
Ni dama ba saka muku baki zan yi a rabon kuɗin ku ba. Saboda yanzu ban da lokacin da zan tsaya ina muku sulu kamar yadda na saba yi a baya. Ta haka ya rage naku yadda kuka ga dama za ku yi.
Babawo, ware ka ji.
Haka za ka faɗa mana ba?
Ya gaya muku.
Da kyau. Ya yi daidai a cikin contract ɗinka.
Daddy, in dai wannan ne na nemo ma bakin zaren. Insha Allah komai za mu kawo ƙarshen shi.
An ɗauki wani mataki ne da ban sani ba.
Ga shi da yanzu Daddy, ka duba ka gani tukunna.
Kai. Wannan fa takardar kotu ne da ka kai Zara kotu.
Haka ne.
Malam Hudu, lafiya kuwa?
Lafiya kalau. Amarya Adal ce gashi nan na kawo masa ita.
Ya, da tsakar rana haka?
Ke, shigo daga cikin mana.
Amma fa idan aka ce za a yi haka, to wannan abin fa zai zama abin magana ga yaran.
Kaga Garba, tunda yarinyar nan ta rufe ido, ta liƙe ta ce sai yaron nan, to kuma me za ta yi? An ba ta kuma ba shikenan ba?
To yanzu dai ina so in roƙi alfarma. A ɗaga wa Adal ƙafa. Har yanzu yaron nan bai gama kimtsawa ba. Akwai 'yan shirye-shirye da zai ƙarasa, in ya ƙarasa sai a zo a kawo ta.
Kaga, in ka ga yarinyar nan ta bar gidan nan, to Adal ne ya sauwaƙe mata. Amma ko ta bar gidan nan, wallahi ba za ta koma gidana ba. Sai dai ta nemi wani gidan.
Ban taɓa tsammanin ji kalmar nan daga gare ki ba, Zara. To ai asali ma shigowa ta rayuwarki da na yi, haske na zama a cikin tafiyarki.
Haske ka zama a rayuwar wa? Ai kai baka isa da ka zama haske a cikin rayuwata ba. Kai duhu ne, duhun ma mai ruɗarwa. Babu abin da ka isa kai ma rayuwata saboda baka da amfani.
Zara. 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 Dan Allah ki saurare ni mana. Wannan abin da kike azabtar da ni yake yi. Na kasa sabawa da irin wannan sabon yanayin naki. Ki haƙuri mana.
Shikenan. Yanzu ina son ka faɗa min duk me yasa kake waɗannan abubuwa. An kada ka ce za ka min ƙarya.
To ai wannan tambayar take amsa a bayyane take. Ba ni ba ma, ko ke za ki iya ba kanki amsa. Ko makaho zai iya baki amsan wannan tambayar.
Ban sani ba, sai ka faɗa min kai da kanka.
Sabida ina son ki, Zara.
From the reigning director, Dan Hausa.
Zana sha na sha Good Cafe na haɗa da Amir Tea. Zana sha na sha Good Cafe na haɗa da Amir Tea. Zana sha na sha Good Cafe na haɗa da Amir Tea. Zana sha na sha Good Cafe na haɗa da Amir Tea. Ɗauko kofi miƙo kofi. Zana sha na sha Good Cafe na haɗa da Amir Tea. Ɗauko kofi miƙo kofi. Zana sha na sha Good Cafe na haɗa da Amir Tea. Ɗauko kofi miƙo kofi. Zana sha na sha Good Cafe na haɗa da Amir Tea. Ɗauko kofi miƙo kofi. Zana sha na sha Good Cafe na haɗa da Amir Tea. Ɗauko kofi miƙo kofi. Zana sha na sha Good Cafe na haɗa da Amir Tea.
Ya ci abinta, tana son Indomie ko da yaushe.
Hakin tashi? Lafiya.
Kuma ina dafa mata ita saboda tana ƙunshe da duk sinadaran gina jiki, kuzari da kaifin basira. Binta kenan lokacin da take ƙarama tana kwaikwayon likita.
Za ka ci wannan za ka yi ƙwari.
Da yake hakkina ne na dafawa iyalina abinci don samun nasara. Ko da yaushe ina dafa Indomie domin tana gina jiki da ƙarin basira. Mun yi matuƙar murna lokacin da ta samu damar yin karatun likita a jami'a. Yau muna raka ta da addu'o'i tare da Indomie. Domin lafiyar iyalinku, kada ku ci kowace taliya sai taliyar Indomie. Indomie, ingantaccen abinci ne domin samun nasara.
Al Hayat International bounces back with a timely, heart-throbbing story.
A matsayin uwarki fa nake, to ashe abin da kika mun zaki iya ma uwarki.
Ai ko da na haifi Saudat, na riƙe girmana, ban bari ta raina na ba, balantana har ta min rashin kunya. Ke ma ɗin da kin ja girmanki, da ba ta yi miki abin da take miki yanzu ba.
Tsara Allah da ka ta gafara can, ta sallah kike ko ta alwala? To wallahi ko ta lafula ce baki isa ba.
Ban hana dinga nuna irin wannan bambancin a gidan nan ba.
In a house divided by jealousy and pride, six children grow in the shadows of their mother's war. Four daughters lost to vanity, pleasure, and sin.
Wace irin mara kunya ce da baki san darajar iyayen gidanki ba? An gaya miki nan ƙauye ne da zaki rashin kunya ki ci karanki ba babbaka?
Kai? To har wace ce ke? Ke yanzu fa ke ba kowa bace ba. Face sakarkiyar da aka saki ta ki tafiya saboda tsabar rashin zuciya, kin kasa tafiya gidan ubanki.
Haka kika ce?
An gaya miki mara zuciya.
Da ni kike yi?
Kai, ke, Jumala, ase, ba ki da mutunci. Kina yar aiki a gidan nan zaki maru uwar ƴaƴana.
Mari Hajiya.
I'm tired of this.
Lallai sai mun ɗau mataki a kanta. Wallahi ba za mu yarda a ci miki mutunci ba, Hajiya.
Ni fa babu wata yar aikin da ta isa ta ɗaga min yatsa ban karya shi ba a cikin gidan ubana, kin ji ko?
Furuci, a storm of rivalry, morality, and fate.
Gaskiya ba zan iya zubar da budurci na kafin in yi aure ba.
San sanin hali ya fi sanin kama. Ko ka manta kafin ka tafi ABU Zaria Daddy ya hana duk wata 'yar aiki mace ta ringa shiga ɗakin ka?
Da wa aka yi haka, a ina? Da Allah yi mun shiru.
Story and screenplay by Gambo Hamza.
In ji da yaushe ta fara karuwanci. Kun ga ai da 'yata ce aka ce karuwa. Khadija ita aka ce ta yi cikin shege, sai kuma yau gashi abu ya tattaro ya dawo gindin. Ai idan dama har ka ce ruwan wani ba zai tafasa ba, to naka ko ɗumi ba zai yi ba. Gashi Allah ya raba daidai ya kasa kowa na shi raba.
Wallahi Anti Maryam makira ce.
Wanda saura kaɗan ta lalata sunan duk zuri'an baki ɗaya.
Dama Alhaji yanzu har da kai ma ka fara bibiyan 'yan hasada, 'yan bakin ciki da mu masu cewa 'yata ta je ta ɗauko cikin shege. Nufin ka fa karuwa kenan fa.
Produced by the game changer, Baba Hayatu.
Kuma sanda burina ya cika, zan kashe Alhaji don mu yi aure. Don haka ka saki jikinka kawai mu more rayuwarmu.
Cikin shege ta yi. Me kunnuwa na suke jiye min?
Idan a baya ban san wace ce ke ba, a yanzu na san wace ce ke.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Mami! Wayo! Mami!
Wallahi tallahi ba zan taɓa saurara muku ba sai kotu ta bi min haƙƙin masoyiyata. Kuma wallahi sai duniya ta ji labarin mummunan aikin da kuke ɓoye ma duniya.
Furuci, directed by Haruna Talle Maifata. Furuci, exclusively on Muryar Hausa TV.